Sa'o'i 11 muka shafe muna warkajami a cikin katafariyar matatar mai mallakar shahararren ɗan kasuwar nan da Allah ya wa arziki fiye da kowa a nahiyar Afirka, wato Alhaji Aliko Dangote. Kasancewa ta ɗan asalin cikin birnin Kano, zan iya cewar mun haɗa mahaifa guda da wannan attajiri, domin shi ma ai ɗan asalin unguwar Koki ne a birnin Kano. Amma duk da wannan kusanci, ban taɓa yin wata alaƙa ta ƙud da ƙud tare da shi ba, kasancewar kowa da kiwon da ya karɓe shi, wai maƙocin mai akuya ya sayi kura, kuma Bahaushe yakan ce ai kowane allazi da nasa amanu. Shi kasuwanci ya shiga, kuma Ubangiji ya karfafe shi ya yi masa nasibi a cikin kasuwancin. Gashi ya kai mafi ƙoƙoluwar daraja a wannan fanni, domin a nahiyar Afirka kaf shine lamba ɗaya. To amma kasancewar rayuwar nesa da nesa kawai nake da shi yasa ban taɓa fahimtar yadda yake ba, sai a wannan karan da muka yi rangadi a cikin wannan rigiji gabjin matatar mai da ya mallaka da kuma zaman tattaunawa da muka yi da shi. Hakika na ƙara tsinkewa da lamarin Alhaji. Kuma hakika da za mu samu ƙarin mutane masu kishi irin nasa ƙasarmu, da ba mu shiga halin ƙaƙanika da a yanzu muke ciki ba. Da farko dai na daɗe ina mamakin yadda yake dagewa wajen neman kuɗi da kafa masana'antu iri-iri, alhalin ya riga ya mallaki abin da zai iya rayuwa jikokin jikokinsa ma ba za su iya cinyewa ba. Amma wata magana da ya yi lokacin da muke tattaunawar ita ce ta shafe min wancan tunani a kansa. Babban burina shine gina abin da wasu za su zo su ci abinci su yi sutura a cikinsa. Burina shine na kasance mai arziki ba mai kuɗi ba, domin mai kuɗi shine wanda zai tara ya kai gida ya ci tare da iyalansa da makusantansa. Ni kuwa burina shine dubban mutane su samu farin cikin rayuwa ta dalilin arzikina. Wannan shine lafazin Alhaji Aliko Dangote. Waɗannan kalamai nasa kuma sun bani amsar tambayoyin da nake yi na cewar ta yaya mutum kamar sa yake ci gaba da ɗaga hankali wajen kafa irin waɗannan masana'antu. Wani abu da ya ƙara min tunani har ma na ji ina tausayin Alhaji Aliko Dangoten shine yadda wasu da har yanzu an kasa gane su waye suke ta ƙoƙarin ganin wannan matatar mai ba ta yi aiki yadda ake so ba. Wataƙila saboda sun san cewar idan har ta fara aiki to ƙaryarsu ta ƙare. Alhaji Aliko Dangote ya kuma shaida mana cewar ya sha wuya matuƙa wajen gina wannan matata, la'akari da matsaloli da yi ta gamuwa da su na farmaki daga 'yan baƙin ciki da suke ganin bai kamata ya kafa wannan gagarumin tarihi ba. Wani abu da na ƙara koya daga Alhaji Aliko Dangote shine sauƙin kai da juriya da jajircewa. Domin a cikin sa'o'i 11 da muka yi tare da shi, sau biyu muna cin abinci, amma shi ko gezau banda wani shayi ban ga farantin komai a gabansa ba. Kuma a ƙarshe da muka tsayar da shi domin tattaunawa cikin harshen Hausa, cewa ya ku hanzarta ban ci komai ba. Bayanan da Aliko Dangote ya yi a wannan taron ya baiwa mutane da yawa mamaki, ya kuma ƙara bayyana irin ƙaunar da yake da ita na samarwa talakan ƙasar nan sauƙi. Ya ce idan har matatar nan ta fara aiki, za ta iya samar da man da ake buƙata a Najeriya, har ma a samu ragowar da za a fitar zuwa ƙasashen waje. Kuma aikin matatar zai kawo sauƙin karyewar darajar naira, wanda ka iya kawo sauƙin hauhawar farashin kayan masarufi. Amma fa yana da kyau mu sani cewar a yanzu da Najeriya ke haƙo mai da yawa tana fidda shi waje, Alhaji Aliko Dangote baya samun ɗanyen mai daga Najeriya, sai dai shi ma ya bi shi kasuwar duniya ya sa dala ya siyo. Amma fa gajeren ilimi na bai bani ikon gano dalilin da ya sa Najeriya ba za ta ringa bashi mai yana tacewa kan farashin naira ba. Tunda dai lokaci ne na matsi, samun mai a farashin naira gare shi zai sa shi ma ya sayar da tataccen mai a farashin naira. Kaga ƙarshe talaka ne zai samu sassauci. A ɓangaren takin zamani kuwa, kamfanin takin da yake yi shi ma wani aiki ne gagarumi. Shi ma mun shiga mun zaga mun ga duniya iya duniya. Mun ga yadda ake marmasa taki ana taskance shi a buhu ana loda shi. Nan ma ya shaida mana cewar ana fitar da takinsa zuwa ƙasashe irin su Colombia da Argentina da Brazil da sauran ƙasashe. Amma yanzu ya ce tun da lokaci ne na damuna da ake buƙatar takin a Najeriya, ya dakata da fitar da shi har sai ya wadata ƙasar nan. Na tsinke da lamarin wannan bawan Allah, kuma na yi roƙon Allah ya ƙaro mana irinsu masu kishin ganin sun baza arzikinsu a Najeriya domin kowa ya amfana. Alhaji Aliko shine attajiri mafi arziki a nahiyar Afirka, amma ba shi da gida a ko'ina a faɗin duniya. Ya ce a Najeriya ma haya yake a babban birnin tarayya Abuja, amma dai yana da gida a Kano da Legas. Ya ce duk wata hanya ta samarwa da talaka sauƙi idan ka ga bai bi ta ba, to ta fi ƙarfinsa ne. Karfa mu manta, idan ka ɗauke gwamnatin tarayya babu wanda ke da yawan ma'aikata sai Dangote, kuma shine mutumin da ke ɗaukar ma'aikata daga kowane yanki ba tare da ƙyamar kowa ba.
Babu shakka abin alfahari ne samun irin wannan attajiri a ƙasar mu, a jihar mu, a yankin mu. Dama kuma Bahaushe ya ce da arziki a garin wasu gara arzikin a garinmu. Zan ci gaba.